Jami'an tsaro sun dakatar da shige da fice na gari, sannan kuma kasuwanni da komai ya riga ya tsaya na wannan gari. Babu shiga ba fita. Don gaskiya yanda mutane suka abin nan, don yanzu ko da ibar ruwa a anguwan da nake na ga mata sun fito da bokatayensu da su je sola ibar ruwa, suka dawo a guje suka ce ga sana an koro su. Don yanzu ma da ran daga maka abin da nake sautin nan yanzu da aka ji kuka na yara, wasu ruwan gidansu ya kare, wasu kuma iyayensu sun fita sun leburanci tukun suke samun abinci.
Muna tare da ɗaya daga cikin mazauna garin Gaidam da ke jihar Yobe da za mu tattauna. Malam, barka da wannan lokaci.
Yawa, barka da fatan kuna lafiya.
A taƙaice, menene ke faruwa a wannan gari naku na Gaidam?
Gaskiya tun daren Talata da wato mahara suka shigo wannan gari, aka yi harbe-harbe wanda har zuwa safiyan wayewar Laraba wannan abu ya zo ya lafa. To bayan wannan abu ya lafa dai mutane sun fara fita dai, jami'an tsaro suka maimaida su gida, wanda yanzu maganan da nake maka tun daga wannan rana har zuwa yau ranar Juma'a jami'an tsaro sun dakatar da shige da fice na gari, sannan kuma kasuwanni da komai ya riga ya tsaya na wannan gari. Ba a wannan abubuwa na hulɗa a cikin wannan gari.
Wasu waɗannan mahara da kake magana daga wani waje koko daga wani yanki suka samu dama suka shigo Gaidam?
A ba mu san daga yanki da suke bare, dama garin ya riga ya saba da wannan hari akai-akai, suna zuwa suna komawa. To da kaman ba a can baya da in sun zo sun koma mutane suna ci gaba da walwala da kasuwanci. Tunda yanayi ne dama na gari wanda cibiya ce ta kasuwanci, akwai wa'anda sai sun fita ma a ranar suke neman abincin da za su ci su koma. Wasu kuma wannan kasuwa na Laraba da ake buɗewa idan sun fita sun yi kasuwanci a shi suke samun abincin da za su ci na iya mako guda. Kaga wannan Laraba ba a ci ba an rufe, sannan kasuwanci da ake na yau da gobe gabaki ɗaya an riga an dakatar da shi a wannan gari.
Amma watakila su lokacin da maharan suka zo, kila kana iya kwatanta irin ɓarnar da suka yi kafin su fita?
A'a, ba mu da wani masaniya domin an riga an rufe wannan abin nan, babu ba samu daman fita ko kuma ba a samu wani bayani takamaimai daga su shugabanni, musamman ciyaman na local government ko sarki na gari ko kuma su manyan wato jami'ai, gwamna ko wani abu da sauransu wanda hakkin talakawan nan ya rataya a wuyansu, babu wanda ya fita ya magana ko kuma ya bayani akan ga abin da yake tafiya a gari har zuwa yanzu.
Yanzu idan na fahimce ka, a cikin garin Gaidam ba shiga ba fita kenan, kusan kowa yana cikin gidan shi.
Babu shiga ba fita, don gaskiya yanda mutane suka abin nan, don yanzu ko da ibar ruwa a anguwan da nake na ga mata sun fito da bokatayensu da su je sola ibar ruwa, suka dawo a guje suka ce ga sana an koro su, sun zo sun zauna. Da aka ji yara suna kuka a gida, gidaje daban-daban, da aka ci kukan yara. Dan yanzu ma da ran daga maka abin da nake sautin nan yanzu da aka ji kuka na yara, wasu ruwan gidansu ya kare, wasu kuma iyayensu sun fita sun leburanci tukun suke samun abinci.
Amma watakila waɗanne jami'an tsaro ne, na sojoji ne ko 'yan sanda ko dai waɗanne kalar jami'an tsaro ne?
Ya sojoji ne suke koran mutane a cikin gari din, wanda da ka dinga jin harbe-harben su waje zuwa waje, da ka dinga ji suna wannan harbi. Idan mutane sun fita waje in sun bi su, in kun shiga gida za a iya yin harbi a sama ko a wani abu da sauransu dalilin wannan ganin su da kai kuma gudu.
To ba ka gani watakila su jami'an tsaron har yanzu suna shinshina cewa akwai sauran barazana su mahara ɗin, shi ya sanya suke hana mutane fita?
Da duk dai wannan ba mu sani ba, wannan inda wannan barazanar ma mutanen garin da suna da biyayya a kan abin da ya shafi wato yin biyayya ga su jami'an tsaro. Babu takamaiman cewa ga lokaci da aka sa na shige ko na fice, babu wanda ya sanar a hukumance, babu wanda ya sanar da mutanen gari. Su kuma mutanen gari haga wasu kuma suna fita ne domin neman abincinsu.
Amma wace gudunmawa su jami'an tsaron suka ba da wajen fatattaka su maharan a lokacin da suka shigo?
Duk wannan babu wanda ya san takamaiman abincin da babu wani rahoto da ya fito daga ɓangaren su jami'an tsaro.
Yanzu kai da muke magana da kai kana ina?
Ni yanzu haka ina cikin garin Gaidam.
Wataƙila cikin gidanka kenan baka fita kai ma?
Ina cikin gida, gidana a rufe ke da ni da iyalaina gabaki ɗaya. Babu zuwa makaranta, babu fita neman abinci, babu komai.
Tun tsawon wani lokaci?
Tun yau wajen kwana 3 kenan.
Amma watakila su jami'an tsaron, kamar yadda na tambaye ka, kila tunda suke fita ku an hana mutanen gari su fita, tunda suke waje su suka san harkar nan ta tsaro, a kila suna shinshinar barazana ta tsaro din, watakila shi ya sanya suka hana kowa ya fita saboda kada a samu ainihin dameji da yawa.
Eh to mu wannan duk ba mu da masaniya.
Tun da dai abin da ya kawo harbin da aka ji waje waje ne, sannan kai waya ma wani abu ya ce eh, ai sojoji sun yi harbi a wajen mu waje kaza. Ba irin wannan harbin da muka ji ba ne na wannan daren Talata wanda zaka ji shi da yawa ne iri iri, ba irin wannan ba ne. To harbi ne muna jin sa iri ɗaya ɗaya bayan ɗaya kawai, kuma in kai tambaya sai a ce ga sojoji sun koro mutane waje kaza, mutane anguwa kaza sun fita, sojoji sun koro su. Shine dai abin da muke ji kawai.
Amma misali kila ko a kafafen sada zumunta ba ku samu labarin na cewa watakila ga irin ɓarnar da su maharan suka ba lokacin da suka zo?
Har zuwa yanzu babu wani labari da muka gani akan ga irin barna da aka yi.
Yanzu me kuke fata hukumomi su yi?
Eh, muna fata shine hukumomi a bar mutane a kowa suna jikkata dalilin rashin fita neman abincinsu. Sannan musamman ma ruwan sha, wanda akwai wanda ruwa yau wajen kwana 3, akwai wanda kullum ruwa yake siya a gidansa, wani kuma kullum yake ɗiba. A ce kwana 3 baka fita ka ɗebi ruwan da zaka sha ka yi wanka ba, wannan shi ma zai sa jejefa mutane cikin wani hali. Sannan musamman ma 'yan kasuwa wa'anda sun tafo da kayakin su ba su samu daman shiga ba. Wani ma kayan gwari ne wanda ake kiransa vegetable da turance, wanda idan ya ɗauki wasu kwanaki shi da kansa ɓaci yake, za ka yi asara ga baki ɗaya. A duba ga wa'annan mutane, gaskiya ana jin jiki sosai a yanayin zamantakewa da ake a wannan gari.
DW Hausa, Hausa, Hausa.